Karanta mata ne ka gayan? A littattafan wanne kake karanta mata ne? Ni kuma magana aure dan wallahi ba zan baka ba. Don ba zan kai ta gidan wahala da wahala ba. Ka ɗebo fari sai ka ce zabiya. Ba na buƙatar ganin ka a nan. Ummi, ina so hannun jari ce na saka. Sai wanda ya saka wallahi ya saka na ji alert mai nauyi sannan zan baya. Ba ni kujera, ba ni, wuce mu tafi. Wuce mu je. Awo. Daman fa illa ku kenan ko masu sacewa 'ya'ya zuciya. Aba umma ne. Au, illar da kai min kenan a gidana? Cikin gidan ma sai da ka shiga kai min illa? Eh? Mr. Elvis? Ba magana haƙuri bace baka kama hanya ka tafi.
Barin kai miki to.
Ba na buƙata, na gode, kama hanya ka tafi.
Na gode Allah.
Kuma wallahi in ka ƙara zuwa zan je uwa kawun naka wankin babban fargo na gaya maka. Igiyar soyayya ce dai na sa alkamashi na daddatse na yanke. Azababbu.
Magana aure.
Sai ka zo ka tsaya mana da babur tsuntsun soyayya ka aro kana burgar banza. Daga ka daina jiniya.
Da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girbe.
Lafiya abokina, na ga ka zo ka haɗa rai.
Ai abin ne kawai, wato wai mahaifiyar Bahija ni za ta zo ta yi wa fatattaka korar kare. Ta zo ƙofar gida ta gani ta fito ta fatattake ni, ta ɗauke kujera ta ni.
Duk ita mahaifiyar ta
Ta ce to ba wani abu. Wai menene in kai baka da account, ita in bata ji alert ba, in dai ba alert ta ji ba ita. Ta ce to ni ake dai ka sani nan gidan malam mai dala'i nan nake kai kayan akwati na nan. Me ban siya ba, na sai gilulluwa guda huɗu, na sai sabulai. Eh kai, shekaran jiya ma akwai atamfa ma da na siya na sa. To ba hankali ba ne, dan abin da na samu har dan kai kuma shi kenan sai a zo a ce wani ni ba na yi.
Gaskiya, amma a matsayinta dai na mahaifiya bai kamata a ce ta yi haka ba. Gaskiya.
To ni dai tsakanina da ita ba wani abu in ba, amma ni abin da ya sa ma hankali na bai tashi zo, ka san idan ka zo wajen mutum in bai maka wulakanci ba shi to ko ma wane ne zai ma a gefe sai ka ji hankalin ka ya kwanta. Dan ni nake ce mata ba a jiki ba komai, mahaifiya ce jiki.
Sai haƙuri, abin da nake son ka yi, ka dage da addu'a kawai, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
Gaskiya ne.
Komai ka shuka shi za ka girba.
Abin da zan faɗa miki, kada ki ƙasa a gwiwa, domin har in kika bar abin nan a jikinki sai ya zama miki alaƙaƙai. Ki gwammace da ma juya aka miki da yafi miki sauƙi. Kuma kar ki damu da har in kika cire wani zai sani barantana iji. Kin ji?
To shikenan. Ko me kenan dai zan yi tunani.
Ok, to shikenan.
Ka alkhairi don ka samu rabo babba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girbe. Abin da ka shuka shi za ka girba. Abin da ka shuka, Shi ne kake.
Alhaji Allah. Kana lafiya? Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Sai na ga kamar fita za ka yi ne, ni kuma gashi na zo gurinka.
Eh wallahi haka ne.
To, kamar yadda ka sani, na sake dawa ne akan wannan magana nan da muka saba yin ta da kai. Wallahi ba fa zan daina ba. Na sake dawa ne in maka nasiha akan wannan al'ada taka ta aikata abin da bai dace ba, ka daina. Ƙaunarka ce ta jawo haka, kuma so nake in kuɓutar da kai ga barin aikata abin da zai jawo maka halaka a rayuwarka.
Gaskiya ka takura min, doctor. Ka takura min wallahi. Ka kira ni a waya ban ɗauka ba. Ka yi min text na ƙi ma reply. Amma haba, ka ɗan yi zuciya mana, kai ma ka share ni. Eh, ni ba na so, ba na so. Haba, ni fa na riga na gane ka. Da duk ire-iren ku kawai ana yi min bakin ciki ne saboda an ga abubuwan da nake samu. Amma ya za ku takura min? Leave my life alone. I have my own life to live. Don't disturb my life.
To kaga, ni dai ba na zo neman rigima ba ne, ba kuma na zo yin wani abu ba ne da ya wuce ya ce nasiha kaɗai da na zo yi maka da ita.
To ni ba na son ji. Ba na son ji, ka riƙe nasihar ka, ba na son ji.
Da ka shuka shi za ka girba, da na sani ke ya ce kulu.
Zazzaɓi ne yake damuna.
Kin tabbata? Ki dai faɗi gaskiya, ko dai kin zo zubar da abin ne? Dan ga 'yan uwanki a nan wurin.
Ba shi ba ne, zazzaɓi ne.
Bara kawai ki faɗi gaskiya. Kin ga nan asibitin ko ciki wata 9 ne da kwana 9. Muna flushing nashi out. Doctor yana ciki. Anyhow, bari wannan dattijon idan ya fito yana go and talk to him.
Kina ki cikin wata nawa?
Ciki na ga miki wata 3 ne na in ga miki sati 2.
Ne fa na wata 1 ce.
Allah.
Allah.
Kin san ai likitan ai gwarzo ne.
Wallahi kuwa.
Wallahi. Dan hannu ne dama kin sani.
Ai yana
Ya san aikinsa sosai. Komai lafiya insha Allah.
Yana aiki sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dalla, ina ne ofishin babban likita?
Ga ofis ɗin can.
Can ko? Muna gode.
Yau.
A Sunusi, dama na je can asibitin da na san ka a can ne. Shi ne aka haɗo da wani aka ce ai ka bar can ka zo ka buɗe naka ana. Shi ne na zo in same ka.
Kai, ni mutane suna da wuyan sha'ani. An sa min ido dai wallahi. An sa min ido wallahi. A can ɗin ma ban tsira ba, na dawo nan ma kuma ana ta bi na duk inda ne ban abin nan. A ce har an san inda wai ni a haɗo ka da mutum ya kawo ni, baba.
To ai ni dama abin da ya kawo na zo ne in ma nasiha.
Baba, ni fa gaskiya yanzu abin da na ɗauka yanzu ba zan iya ɗauka ba. Maganar nasiha ni ko an yi ma ni ba zan ɗauka ba, saboda gaskiya a yanzu jina nake wuya na ya isa yanka, kuma daidai nake da in ma shari'a ce ɗauka. Yawan aka ce wani abu ya same ni ba ka za a nema ba. Ya kamata ku saka mun mara iya fitsari, an takura mu, an ishe ni wallahi. Kai haƙuri, ni ba ina nufin ko maka rashin kunya ba ne, amma ka san ni ba na ɓoye abin da yake raina ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوي.
الذي خلق فسوي.
والذي قدر فهدي.
والذي قدر فهدي.
والذي أخرج المرء.
والذي أخرج المرء.
نعم. والذي أخرج المرء.
والذي أخرج مرئي.
مرئي. فجعله غثاء أهوي.
فجعله
غثاء أهوي.
فجعله غثاء أهوي.
سنقرئك فلا تنسي.
سنقو
سنقرئك.
سنقرئك.
فلا تنسي.
فلا تنسي.
إلا ما شاء الله.
إلا ما شاء الله.
Na'am. Na'am.
To daga nan za mu ƙari ko?
Eh, to shikenan ya isa?
Eh.
To. A'udhu bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sabbihi isma rabbikal a'la.
Sabbi isma rabbikal a'la.
Allazi khalaqa fasawwi.
Allazi khalaqa fasawwi.
Wallazi qaddara fahadi.
Wallazi qaddara fahadi.
Wallazi akhraja al-mar'i.
Wallazi akhraja al-mar'i.
Faja'alahu gusa'an ahwi.
Faja'alahu gusa'an ahwi.
Na'am. Faja'alahu gusa'an ahwi.
Faja'alahu gusa'an ahwi.
Wa yusriqa lil yusri.
Wa yusriqa.
Wa yusriqa.
Wa yusriqa.
Yawa lil usri.
Lil usri.
Fadhakkir in nafa'ata zikri.
Fadhakkir.
To bari dai ka tsaya iya nan din yau sai ifi zama a kanka. Na'am. Wato Talatu.
Na'am.
Bana gonakinmu Allah ya albarkace su gaba ɗaya.
Su gaba ɗaya malam.
Ai in kin ga irin amfanin da na samu a gonata, ai da kin dara.
Malam, ka ce idan za ni bikin nan, ka ce za ka ibe min hatsi in kai musu kenan.
Au, ta bai ki sani ba. Ai bana turmi biyu zan miki.
Biyu?
Biyu. Ai saboda bikin nan da ji kina cewa za ku je. Wai dai ki riƙa canji.
Alhamdulillah, dama ina tunanin me zan kai. Amin alaikum salam.
Lafiya. Na ga ka dawo?
Eh, wallahi.
Masha Allah.
Wallahi wannan kawu sakamako na ne na jarabawa ta.
Eh?
Wanda na samu. Wato na ci jarabawa ta. Nine distinction.
Nine distinction?
Kuma wato na samu A1.
Menene haka?
Kuma saboda himmata.
Na'am.
Gwamnatin jiha ta ɗauki nauyina zuwa India.
Hindiya?
Ƙasar India.
Can za ka tafi? Masu yalayalan gashin nan da muke gani a cikin filafilai? Kai, kai, alhamdulillahi.
Domin yin karatun likita ba?
Eh.
Wallahi. Wato MBBS.
Alhamdulillahi. Allah mun gode maka. Tabarakallahu rabbul arshil azim. Kai.
Alhamdulillah. Allah shi yake yadda ya so. Sarkin sarakuna, mai kowa mai komai. Ya Allah, wannan baiwa da ka wadata mu da ita, Allah mun gode ma. Ya Ubangijinmu.
Ni ko malam ba na son irin wannan. Yanzu kana wannan koke-koke, shi kuma fa. Ni kuma in ce ni ma menene? Kai da za ka ƙarfafa mai gwiwa?
Wallahi kuka na farin ciki.
Kawu, ka daina kuka mana, kuma za ka saka zuciya ta karaya.
To, saboda Allah, amma kana irin wannan abin shi kuma ya zai yi? Kuma ni kuma in ce me ni ma.
Allah ya ba da sa'a kai.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a. Ka je ka gama sassaba? Duk ba wani abu, duk ka abin nan ka sassabe?
Na gama.
Ka sassabe ya kyau?
An gama.
Ka ma gama?
Eh.
To masha Allah.
Ana ma ɗan yin shuke-shuke ne a wajen.
Yawwa, to madalla. Yawwa, to dama game da tafiyarka.
Eh.
A ina jin saura sati 3 ko?
Eh, saura sati 3.
To abin da za a yi, to dama akwai wasu kuɗi da nake tsammani zan same su. To amma ba komai, Allah ya kai mu rana. Wato akan karatun yaron nan tafiyarsa. Kar ki ga yadda bawan Allah nan ya ja dinga. Ba irin magiyar da ban yi masa ba. Amma wallahi abin ya ci tura.
Malam, wannan shine rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Yanzu saboda Allah yaron nan takardunsa babu abin da bai zana ba, kuma babu abin da bai ci ba. Saboda Allah yanzu ya ɗauka ya je ya kai wa wannan mutumi. Gwamna ya ce za a fita da yaran nan ƙasar waje su je su yi karatu, amma shi wannan mutumin ya zo ce sai an ba cin hanci saboda Allah. Malam, ƙasar nan yanzu saboda Allah yanzu abin ya yiwu?
Ha, to shikenan, tun da haka ne zan ɗau gona ta in kasa kashi biyu. Tun da dai mu mun gani har ga Allah gwamna ya yi mana komai. To tun da abin da ine ma kenan, Zan sai da zan ɗau gona ta in kasa ta kashi uku. Na san cewa kashi biyun zai yi 200,000 da ya nema. In ya so a bashi, mu dai buƙata ta biya.
Haka ne.
To ya zami? Allah ne gatan yaron nan, mu ne gatansa. Idan ban yi mar ba, waye zai? Kashi ɗayan da zai rage min na gonar ma ɗan riƙa ɗan jujjuya muna noma mu ɗan samu ɗan cin abinci. Kuma baki sani ba, wallahi da gwamna zai ji abin da mutanen nan suke mana, wallahi da ƙarshen aikinsa kenan, don ko ba zai ƙyale ba.
Malam, bari ka jin gaya maka, duk abin da gwamna ya saki da kake gani ya ce ai wa 'ya'yanmu na talakawa, wani ya zo ya ce zai makale abubuwan nan ko, wallahi wata rana shi ma gwamnan zai ji da kunnensa kuma zai gani da idansa. Ka kwantar da hankalinka, a juri dai zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu. Wallahi wata ran su ne abin tausayi, kuma mu ne a saman su.
Ba komai, ya haƙuri kaji. A Sunusi, abinda nake so in gaya ma shine duk abin da zan baka ko abin da zan yi ma a duniya bai wuce in baka tarbiyya ba. To Allah ya gani kuma shine shaida. Daidai gwargwado na baka tarbiyya. Saboda haka abin da nake so da kai shine, idan ka tafi wannan karatu, to ka tsaya tsayin daka, abin da ka je nema ka same shi. Sannan nasihar da zan ma shine ka tsaya da sallah, ka yi ta akan lokaci, kuma ka lizanci karatun Alkur'ani, kar kai wasa da shi. Allah ya ma albarka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Abin da kuma ka je nema, Allah ya baka shi. Allah kuma ya sa ya amfani wato bayansa.
In Allah ya yarda ma malam zai amfana da yardar Allah.
To Allah ya sa.
Mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ya kare mana shi.
Amin.
Kuma abin da nake so da kai, abin da ka je yi, ka mai da hankali a kai, ka ji ko?
Gaskiya ne.
Ban yadda a ce kana yawo da wa'insu abokai ba, ko kuma su ɗauke maka hankali, su ɗauke maka hankalin karatun da ka je yi, a ce ku zo ku je nan, ku je nan. To ban yadda da wannan ba, dan ba mu ɗora ka a wannan hanyar ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To Allah ibada sa'a, Allah ibada sa'a.
Allah ibada sa'a.
Abinda aka je nema, Ubangiji Allah ibada.
Ɗauki jakar mu tafi.
Baba, goranta min abubuwan da kai mun kake, ka ce kai ɗan uwan mahaifina ne, ka yi ɗawainiya da ni, yanzu yau gashi ka zo kana goranta mu. To ni baba, saboda a kori gaba, abin da nake so da kai shine a mun lissafi abin da ka kashe a kaina daga ₦1 zuwa miliyan 20 zan biya ka. Saboda ni wani abu da za a dinga yi min ana goranta mu ana min tashin tashina, ni ba na so, ba na so.
Ni ka gaya haka? Ni kai wannan magana? To shi kenan, duk abin da mutum ya shuka to shi zai girba. Tunda ni ka gaya haka, shi kenan.
Ka ce kai baba ɗan uwan babana ne, kuma kana ta abin nan eh fi sabilillahi. Wai wai.
Lafiya sa, na ji kamar ana da hayaniya.
Menene ke ce da ji hayaniya ta ɓangaren ku? Me yake faruwa?
So we just have eight patients around.
Mata guda takwas ne? A shigo da su ɗaiɗai, ai ba za a fasa ba ai.
Haka rayuwa za ta zama? Wai ashe mutum ka kyautata mar duk abin da za ka yi na rayuwa, ka yi wa mutum da guminka da dukiyarka da duk abin da za ka yi da ƙarfinka, amma shi kenan sai abu ya zama a banza? Eh.
Malam, wai wane ne haka?
Sunusi mana.
Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni ne abin wulaƙanta kuma ito zarta. Igayen magana. Rayuwa kenan. Masu hikima dama sun ce, ka ji tsoron mutumin da ka kyautatawa yana rana, ka shigo da shi inuwa. Idan ba a yi sa'a ba sai i tura ka rana.
Malam, ka kwantar da hankalinka. Ina son ka tuna, kai kake ce mana idan rai ya ɓaci, nutsuwa ce kaɗai ke daidaita masa sahu. Don haka da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Komai ya zafi maganinsa Allah. Malam, Ubangiji na son mutumin da aka wulaƙanta ya jure, musamman ma idan har yana da damar da zai mai da martani ta kowane hali, saboda wulaƙancin jarabawa ce daga Allah. Haƙurin shine cinyewa jarabawa.
Shikenan, tun da kike min Allah, na haƙura. To amma ni babu ruwana da shi, ba ni ba shi.
Amma malam, Ubangiji ma yana son mutumin da aka wulaƙanta idan yana da dama ya yi rage. Don haka abin da nake so da kai haƙuri.
Shikenan, na yi haƙuri.
Kai ne ɗan uwana. Abin da nake so da kai, Uzairu, kai kaɗai ne ɗan uwana. Baka kyamace ni ba. Ka nuna min so. Kai kaɗai ne magajina. Ina son ka yafe min duk abin da na yi maka. Don Allah.
Ya haka ya faɗa haka. Ya ciwo ba mutuwa ba ne ya. Me yake so ka daure ka ji shan magunguna ka.
Ina, ai tuni na zubar da magunguna. Tun da na ga alamun ƙurarraji za su bayyana a gare ni. Ba wani magana shan magani.
Subhanallah. Subhanallah. Yaya. Ai ciwo lokaci guda yake shiga ya. Amma da baraki sai da kaɗan da kaɗan. Haba, haba.
Kaga abin nan jiwa kaina. Da ban jefa kaina cikin wannan halin ba, da wannan bata same ni ba.
I told you, I'm an expert, specialist and a genius. Yanzu ta amince kenan, ta yadda za a yi mata.
Ta amince. Yanzu ta gane cewa aikinka da nasu ba iri ɗaya ba ne ba.
Ai gaskiya ni abin da ya tsorata ni, kamar yadda na ga mata sun yi tsibi-tsibi a gurin, shi ya sanya abin ya bani.
That shouldn't scare you. Kamar ni da kika kalle ni, na yi wa mata sama da 100 abortion. Saboda haka a ciki 92 babu wacce ta samu matsala. Komai an yi shi successfully. Kada ki wani tsorata, za a yi komai successfully a yi shi.
Ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Ki dinga tafiya a hankali.
Ah, sai kin yi haƙuri fa. Ko ke fa, yanzu biki fi jin daɗin jikinki ba?
Eh wallahi da sauƙi, sai dai jiri da yake ta ɗiba na kamar zan faɗi.
Ai ke ce abu tun yana wata 1 har sai da ya kai wata 3 har da wani abu. Zafin ciwo ne, ki je ki kwanta. Ki abin da likita ya ce miki.
Cike na sani.
Da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Wanda yake faruwa ne? Ki fita lafiya da ki damu hajaran majara.
Menene ne? Me?
Cikina, cikina, na shiga uku, na lalace.
Tsara mana jama'a. Ki fita lafiya lau gidan nan? Ki min ihu. Tsara mana jama'a. Me? Me?
Wani Allah, na shiga uku.
Ya hankali. Ya hankali. Kai, kai. Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kike? Me kike? La ilaha illallah. Ina kika je? Ina kika je? Ki daina ihu kan makota su.
Cikina!
Ina kika je? Ina kika je? Ba za ki gaya min ba?
Na shiga uku, na lalace.
Ba ki gaya min.
Shikenan. Na kashe kaina.
Ina kika je? Ammi. Ina kika je wai? Eh?
Abasha.
Abasha. Yaushe cikin ya shiga? Ban ji shigarsa ba sai fita. Ummi. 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 La ilaha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mutuwa kin mangagawa. Ummi. Ummi. La ilaha.
Shuka alkhairi.
Ina kika je ni ke miki mahaifa? La ilaha. Kan makai cikin abin da zai kare mu mutuwa.
Abin da ka shuka
Ko zan ba wannan labari, labari ya kare mu.
Da na sani ke ce.
Ya kare wa ɗan kada bai gama wanka ba.
Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ce
Ummi, Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Abin da ka shuka shi za ka girbe. Abin da ka shuka shi za ka girba. Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba. San zuciya aka ce, bacin rai ba wai ba.
Ashe haka so yake da sarƙaƙiya. Ashe haka so yake. Na rasa inda zan sa kaina. Tun da Bahijja Allah ya mata rasuwa, ba ni da sukuni, ba wani abu da nake juyawa ko in gani ko in tuna in ji daɗi. Komai ya dabarbace mu. Na kasa ma fita ma in nemo wata ma barantana in samu wata za ta mai gurbinta. Ya Allah, Allah kai ne Allah. Allah kai haye mu wannan abu. Allah ka kama sauyi. Bahijja ta riga ta rasu, babu yadda zan yi. Dole ne in nemi wacce zan ɗora domin in raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Lafiya na ga ka buga uban tagumi haka kamar wanda aka aiko da mutuwa. Anya abokina, kada fa ka ɗora kanka cutar da za ta dame ka ta zama maka kuma lahani.
Kai, a haba haba haba.
To albishirinka.
Goro.
Na zo maka da wani labari mai daɗi kuma da ɗumi-ɗuminsa.
Ina zuka.
Wato akwai wata yarinya tana gidana tare da matata Maryam. Tana ta kallon hotunan bikina wanda muka yi ranar aure. Sai kallon hotunan ka take. Kuma ka san abin jin daɗi? Ta ce duk duniya babu wani ɗa namiji da take so ta aura idan ba kai ba.
Ka sa da
Ai ka san ba mu haka, ba zan maka ƙarya ba. Kuma ga ta kyakkyawa, ga hankali, ga biyayya, ga usuli, ga ilimin addini da na boko, duk Allah ya bata.
Kuma daɗin daɗawa, ka san me? Babanta sanata ne.
A'a.
Ai abokina, kakakka ta yanke saka. Yanzu zuwa ne dama na ɗauke ka mu je domin ku ga juna ku gaisa.
Yanzu nan?
Eh mana.
To Allah Ubangiji ya sa wannan idan mun ji, Allah sa mai ɗoriya ce.
Insha Allah.
Allah ya sa kuma mai son tafarki ne na Allah da kuma manzo Yanzu mu je in dan
sallallahu alaihi wasallam. Ai kakakka ta yanke saka.
Haka zan je, bari je dan shirya.
A'a, A'a, mu je hakan ba mu ai ta san ka.
A ina. Wallahi ban yadda ba.
To.
Alhaji Allah, ni ban gane maka yadda kake sun cin ina ba. Ya kake min irin wannan abin ne? Ya ina dan uwanka musulmi in shigo har gidanka da sallama babu fara'a, babu wani annashuwa, baka karɓe ni yadda ya dace ba.
Ai doctor, ka takura min ne wallahi. Ka uzura min wallahi. Ko dai kai ka haife ni ai sai haka. Haba.
Yanzu saboda Allah, daga faɗa ma me ka zancen yin maganar iyaye? Daga faɗa ma gaskiya ka zancen iyaye, ni na haife ka? Wannan wace irin magana kake mu haka? Daga sauke kayanka sai zama sauke mu raba, dan na ce ka gyara.
Ni fa wannan abin fa na lura da ku. Ba wai dan Allah kuke ba, kawai dai kun gani rayuwata ta canza, ina da rufin asiri more than you guys, shi yasa yanzu kusan kullum kun takura mu.
Kana wani maganan wai dan kana samun kuɗi, sai ka gaya min ni din ba na samun kuɗi ne ko kuma me, ko kuma na roƙe ka wani abu a cikin kuɗinka?
Ah, yo, kana samu, kana samu, ya kai nawa ne? Ba da salarin gwamnati ka dogara ba, kai ma in kana da wannan hanya ai za ka yi. Ah, kalli gidana fa.
To bari in gaya ma gaskiya, bai kamata ka turcin ina haka ba. Ni aminin ka ne, na wuce ma abokantaka wallahi. Ka daina min irin wannan. Wace ce?
Ga tanan ba, ga tanan, ga
Shuka.
Tun daga duniya an fara zabura.
Abin da ka shuka shi za ka girba.
Yanzu yadda aka cuce mu, mu ma ba za mu ƙyale ba. Kai wataƙila gwamna ne, kai ma da alƙali ne, kai ma da malami ne. Mun ɗaura kambun ɗaukar fansa. Za ku bi duk abin da na faɗa maku. Kun amince?
Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Na biyo gidan ai aka ce ka zo gona, shine sai to barin zuwan ganka.
Eh, na dan je gewaya ne.
Wallahi ya haƙuri ya jama'a.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah, daga ina?
Ni aminin Dr. Sunusi ne ai, tare muke aiki a ofis ɗaya. Na zo ne in baka haƙuri akan abubuwan da suke faruwa dangane da shi. Kai haƙuri don Allah.
Yaro, saurara. Wannan yaron, idan ka ga irin wulakancin da ya mun, kai ma kanka ba ma za ka kawo wata magana ba.
Wallahi ya min duk wani bayanin abubuwan da ya faru tsakaninku. Na san komai, kuma dalilin da ya sa na zo gurin ka kenan domin in roƙe ka ka yafe masa. Ai Allah ya fara nuna masa ai.
Duk abubuwan da muke faɗa masa dangane da gaskiyar ya dawo ya bi hanya mai kyau, yana ganin kamar ƙinsa muke. Allah ya fara nuna masa, ya fara gani da idansa. Da wannan dalili ya sa na zo na same ka, kai wa Allah, ka dubi tsarkin mulkin Allah, ka duba darajar da Allah ya yi wa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, ka yafe masa. Kuma a yanzu haka magana da nake gaya maka, baya ma cikin tsohon gidansa saboda irin masifu da bala'in da yake gani, ya koma wani sabon gidan daban. Ka yafe masa dan Allah.
To yaro, abin da ya kai ni dama gurinsa, ina guje mar fadawa irin wannan halin da yake ciki yanzu. To bai ma banni idan nasiha ne, in wani abu ne na gaya mar ba. In ka ga yadda na taso cikin bakin ciki a ofis ɗinsa yadda ya mun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri.
To yaro, tun da ka gaya mun haka har ka taso tun daga can binni ka taho gurina, na san abin aziman ne. To wannan roƙo da kai mun, na dube ka, na dubi kuma girman Allah da ka gaya mun, domin na san shi. Ba komai, na yafe masa.
To alhamdulillah.
Na yafe masa.
Na gode sosai.
Ba komai.
Na zo da mota, bari in kai ka gida. Bismillah. Bismillah.
To na gode.
Kai Maude, juyo nan, ni ce bishiya nake magana da kai. Ka sanar da ɗanka in bai daina ɗanyen aikin da yake yi ba, yana tare da wahala da zulumi mara ƙarewa.
Baba, don Allah, ba dan ni ba, don darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min abin da na yi. Ina neman gafarar ku gaba ɗaya, don Allah.
Ba komai, Sunusi, na yafe ma.
Na gode, na gode, na gode.
Ai ba dai za ka gode ba, abokinka ko in ce amininka shi za ka gode wa.
Ai baba, ba sai ya mun godiya ba, ai amini na ne. Kuma dama fata na shine Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana da zai gane cewa abubuwan da yake ba su da kyau, ya kuma fahimci cewa ya yi kuskure. To alhamdulillah, yau ga ranar ta zo kuma ya yi nadama, sai dai mu gode wa Allah.
Dama abin da ya sa na je wajenka can asibiti da aka ce ka koma, dama duk abin da ya faru na yi mafarkinsa, shi sa na je domin gargaɗe ka, ma nasiha, in ja kunnanka. To sai kuma baka banni na gaya ma komai ba, Haka na taho cikin wannan baƙin ciki na koma. Saboda haka na yafe maka. Kuma abin da nake so in gaya ma shine ka koma wancan asibitinka da ka baro na gwamnati domin taimaka al'umma na abin da ka je ka karanta, ba wannan ba.
Alhamdulillah, ni ma na so haka gaskiya.
Kuma bayan wannan na sa a marar karatun sauka Alƙur'ani, a yi addu'a Allah ya yaye ma wannan masifa da kake ciki.
Na gode, baba.
Sannan kuma ina horonka da ka riƙi sallah da istighfari da salatin Annabi. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Na gode.
Saura kuma ka binciki kuma abokiyar zama ko? Saboda zaman haka bai da amfani a tare da kai. A nemi yarinya nutsatsiya, 'yan manyan mutane a samu sai ka aura.
To, insha Allah za a nema. Na ce doctor, kuma mu je asibiti ne saboda jikina har yanzu ba na ba ƙarfi.
To ai ni to me no need mun ce za mu je asibiti, ka bari in je in ɗauko sai in zo in gwada BP ɗinka kuma maka allura, ba sai ka je asibiti ba.
Babu komai, ba komai da yardar Allah.
Wallahi abun nan yayi matuƙar firgita ni. Na ɗimauta, na razana, wani mafarki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gagara misali me yadda ya so a lokacin da ya so ta hanyar da ya so. Ki gode wa Allah.
Ai tun yanzu Allah ya ganar da ni gaskiya. Yanzu har in magana fafutar Allah da manzansa ba ne, ba na kan layi. Domin yanzu lahira ta ita ce dai min daɗi.
Lasnana kenan. Har za a tafi sana'ar da aka saba ne?
Gani ba na sani. Wata sana'a kuma? Banda wacce kika sani da ita, ina hankali ce fa.
Wannan bakar sana'ar taki manke da mai gidanki.
Ai ni ƙawata Allah ya taimake ni. Ranar nan ina zaune ina sauraron shirin Sheikh Aminu Daura da yake yi.
Tambaya mabuɗin ilimi?
Kwarai da aniya yar uwa, wanda yake yi a Freedom Radio 11 dare kowace rana. Ina zaune sai na ji irin wa'azin da yake akan duk irin mutanen da suke zidda ciki da mu masu cirewa. Na ji irin hukumar da Allah yake musu, wallahi duk hankali na ya tashi. Na tsorata, na firgita matuƙa gaya. Yanzu ban san ta yadda zan yi.
Kika ƙarasa. Domin Allah mai tsananin azaba ne ga mutanen da suka bijire masa, kuma mai rangwame ne ga mutanen da suka yi tubacin nasuha, tubar da babu irinsa.
To, ƙawata, na gode, Allah ya saka da alheri. In Allah ya yarda, ni a cikin zuciyata na riga na karɓi tuba ga irin wannan abin sana'ar da muke. Na gode Balaraba da irin wannan kaimin da kika yi. Allah ya saka da alheri, na gode. Kin ga ma gashi nan ma yana kira na, bari in sauri.
Shikenan, ci gaba da.
Ina zuwa, ina kusa, na kusa.
Ya Ubangijin Annabi Adam da Haruna da Ibrahim da Ismail da Ishaqa da Luth da Yahya da Zakariya da Yusufa da Isa Da Iliyasu da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min, ka gafarta min abin da na aikata, ba zan sake ba da yardarka. Ya sarki Allah makaɗaici mai cikakken iko, na zalunci kaina, na tuba. Allah ka yafe mini domin rahama ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal du'a.
A'a. To, gida me ya faru wannan tagumi haka?
Tunani kawai nake.
Allah sarki. Ai babu abin da Ubangiji baya yafi, Allahu gafurur rahimu ne.
Haka ne, duniya abin tsoro ne.
Haka ne, amma ai sai mu ci gaba da istighfari da salatin Annabi ko? Kaga Ubangiji sai ya sare mana komai cikin sauƙi.
Na yi nadama, na yi nadama abin da na aikata. Na yi nadama. Ki taya ni da addu'a don Allah.
Insha Allah muna kan ƙoƙari kuma muna sa ran insha Allah karɓaɓɓe ne. Allah ka sa mu dace.
Wa ke zuwa?
Sai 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 sai.
Ah, babban bako ne a gidan namu.
Sai ga ki. Amarya ba kiya laifi.
Ban dai laifin ba.
Ko kin kashe irin masu gida ba kiya laifi.
Kaje a ce santi ne.
Na santi a kashi. Kashi bai so mana.
A'a.
To ai ita ta kawo bani ba ni ba ne, in ma kashin ne ta ji ta.
A to yayi daɗi.
Yau
Na san ta gidana baya mun ce kanan banza. Amma fa ka ci a gaskiya ka cinye ka bashi.
Alhaji Allah.
Alhaji Allah.
Wallahi ka gode wa Allah. Domin Allah ya baka mata kamila mai addini ga karrama bayin Allah, ka duba har ruwan sanyi ta kawo.
Ya za mu yi, ai Allah abin godiya. Dole ne mu gode masa.
To amma fa daɗin daɗawa.
Na.
Ina son daɗa jan hankalinka, ni ba zan daina jan hankalinka ba. Ka ajiye ƙarya ka ɗauki tubalin gaskiya ka sa a cikin rayuwarka. Ita ce nasarar ka wallahi.
Gaskiya.
Ita ce nasarar mu gabaki ɗaya ma.
Gaskiya ne.
Yau ka duba duk abubuwan da aka yi a baya, tunda an tuba an riƙe Allah, yanzu kaga sakamakon abu.
Wato sai yanzu na gane yadda abu da yake ma na halali. Wannan kazar da idan na ci waccan tana min wani abu a wuya ban gane ba, sai yanzu ne ashe haramun ne wannan ne halal.
To ta bakin amarya ta kada kai ma kai santi.
Ai ina gaya ma ne daɗin halal. Halal.
A halal da daɗi ba.
Ga wani halal ɗin ma.
Ba buɗe mana.
Ayo dole. Alhajin Allah. Bari in samu ladanka.
Abu na lokaci?
Ya in cika ne?
Cika ba ka gani ba ne?
To, gashi.
Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim.
Mutum da ƙanana ne, bari mu sa kaɗan.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
San zuciya aka ce, ɓacin rai ba wai ba. Wanda duk ya biye wa zuciya ta samari ba. Nai na dama yau ban yi aiki mai kyau ba. Yafiya na kane magare ka magagina.
Babu laifin da Rabbana Allah bai yafewa.
Komai ka shuka.
In ba
Mai nagarta ya yi ta bauta don kwa sabo babu riba. Zuciya in har ta ɓaci, kyan jiki ba zai ado ba. Gashi bacci ya gagare ni, ayyukan da na yi babu riba. Afuwar ka nake buƙata, Rabbi sarki kalikina.
Mai gidana, zan faranta ma ranka, zan biyayya domin na kare haƙƙinka. Tun da yau ka bar barna, ba ka saban sarkinka. Zuciyata ta yi fari tas, kalta tamkar rana.
Rabbi na tuba, Allahu amsa du'a'ina.
Ka shuka.
Maji roƙo mai amsa duka bukatuna.
Ka shuka.
Nai tawassuli ga wanda shi zai ceto na.
Ka shuka.
Al'amin masoyin da san shi yake raina.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Eh, daga abin da ka shuka wata ran shi za ka yi girbewa. Ai alamar kunyar kishi yake sanya zuciya ta nutsuwa. Gaskiya da amanar ki suke sanya hankali kaduwa.
Duk abin da ka shuka wata ran shi za